Idan aka ce bazawara, ana nufin macen da aurenta ya mutu, ko a sanadiyar mutuwa ko rabuwa. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku akan al'amura daban-daban, wato maudu'i da suka shafi mata, ƙananan yara da ma al'umma baki ɗaya. Inda a kowane sati mukan ci gaba daga inda muka ajiye a satin da ya gabata. A satin da ya gabata mun tattauna wato fyaɗe da kuma yadda fyaɗe ya yawaita a tsakanin ƙananan yara, ba maza ba mata. A wannan satin, masu kallon mu, za mu tattauna ne akan zawarci da kuma ƙalubale da ke tattare da zawarci. A koda yaushe a wannan zaure mukan tattauna da shugaban gidan talabijin na Tozali, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar. A yau ma tana tare da mu. Haka zalika kuma muna tare da babban bakonmu da shi ma ya zo domin wannan tattaunawa, wato Dr. Ahmad Yahuza Getso. Ina muku barka da zuwa wannan zaure.
Barka.
Barkanmu da warhaka masu kallon mu, sannu.
Yawwa, barkanku da ƙoƙari a koda yaushe kuna taimakawa kuma muna samu al'umma suna amfana da tattaunawa da ake. To, daga farko za mu je ga, bari mu je ga uwa ya mace. Duba da cewan zawarci a yanzu abin ya yawa, babu ƙananan yara, babu mata ba, za ki ga kowa za a ce wannan bazawara ce da sauran. To, ana nufin me ke kawo mace-macen aure wanda hakan yakan sa zawarcin shi ke karuwa?
Eh to, zawarci dai yanzu ya ƙaru ba kamar da ba. Ni a nawa tunanin abubuwan da ke kawo mace-macen aure ya bambanta daga gari ya gari. Yauwa, saboda kowane gari a arewan ma kanta, a ce a arewa za ki ga mutanen Sokoto, abin da ke kawo mace-macen aure a Sokoto ba shi ke kawo mace-macen aure a Kano ba.
Ko Katsina ko Zazzau.
Abin da ke yawa Katsina ko Gombe, ko saboda yanayin mutane shi ke kawo, shi ne zai iya gaya ce miki, zai iya nuna miki dalilin da ya sa aure yakan daɗe, dalilin da ya sa aure yakan mutu. Kin ga dai kamar ni 'yar North East ne, kuma ba wai ina yabawa ba. Aure da kafin a ce aure ɗaya ya mutu a North East, sai baba ya gani, irin like ba wai abu ba ne da muka saba ji. Amma yanzu North East ɗin ne, North West ɗin ne, North Central ɗin ne, duk inda kika duba a arewa za ki ga mace-macen aure ya yi yawa. Ya yi yawa saboda dalilai kala-kala. Dalilan ya haɗa da yanda iyaye da suke riƙe aure, ba haka mazan yanzu suke riƙe aure. Kin gane? Kuma yanda matan da suke haƙuri Da juriya na zaman aure, ba haka matan yanzu suke haƙuri da juriya na zaman aure ba.
da juriya.
Me dalili? Tambaye ni. Kin ga da can ilimi bai kai yanzu ba. Ilimi, in na ce ilimi, ba wai ilimin boko ba, har da na addini. Kin gane? Ilimin addini ya ƙaru, ilimin boko ya ƙaru. Ko ba haka ba? Ilimin boko ya zo da modernization, westernization, menene, freedom of, me ake kira, freedom of speech, free fight, you know, ra'ayi, kin gane, human rights activism and what have you.
abubuwa da
Ko ba haka ba? Kowa yana ganin yana da inci, kuma inci gaskiya ne. Ko ba haka ba? Ko wannan, kowa na da inci. Akwai gaskiyan kowa na da inci, amma dai yanda kai amfani da incin ka ma wani abu ne daban. To, na biyu kuma, mazan da suna riƙe aure, riƙe aure kamar ya, ai shi aure ya rataya a kan wuyan namiji ne ya riƙe, so shi yasa aka ba shi right of saki. Me ne riƙe aure? Suna ciyar da matansu, suna shayar da su, suna ɗaukan ɗawainiyan 'ya'yansu, suna, amma a zamanin yanzu an waye gari maza ba su son responsibility. Kin gane? Ƙarya kuma sai ya zo yayi yawa. Ko ba haka ba? Maza ba su son responsibility, mata sun ƙara son kuɗi. Ko ba haka ba? Mata sun ƙara son kuɗi. To, mata sun ƙara son kuɗin nan kuwa, kuma sun ƙara son duniya. Kowa yakan shiga da nashi expectation ɗin. Expectation ɗin mata shine idan sun shiga aure, yanda ka nuna musu a waje, kuma na ce miki ƙarya yayi yawa, haka suke tunanin in sun shiga auren za a ci gaba. Sai ki ga an shiga auren kuma sai ki ga babu wannan walwala da suke tunani. Kin gane?
Lokacin an shiga rayuwa na zahiri.
Eh, kuma suna son a yi rayuwa watan irin na zamani.
Da ake gani ko a fina-finai.
Yawwa. Akwai Indian film da ke molding thoughts su, akwai Hausa drama ma yanzu yana molding thoughts su, akwai a lot of things, society, TikTok, Facebook, Instagram, duk yana molding din thoughts mutane. So it creates an expectation da babu shi a true life, a zahiri. Kuma ki duba mana, ai economy, muna da economic crisis yanzu, ko ba haka ba? Dole ne idan kina cikin aure ki yi haƙuri, saboda abin da da mijinki zai siya da 10,000, yanzu in ya sa 100,000 ma da ƙyar ya siya ta. Kin gane? So abubuwa da yawa, akwai economic factor, akwai me ake kira social factor, akwai a lot of factors da ke kawo ki ga aure yanzu baya daɗewa kamar da. Kin gane? Saboda kuma karki ce wai wannan abun wai a birni ne kaɗai, har da karkara. Karkara kuma abun da yake kawo rabuwan aure har da ma jahilci. Jahilci ya yi yawa. Da can za ki ga ilimin Alkur'ani ana ɗaukan shi da mahimmanci, kuma yana molding ɗin tunani da wane ne na yara. Amma yanzu ilimin Alkur'ani daban, jahilci daban. Kin gane? Ai shi aure addini, ya kamata a ce tun yaro yana ƙarami za a koya masa, ko kuma yarinya tana ƙarama za a koya mata menene aure, menene rights ɗin mace a cikin aure, menene rights ɗin namiji a cikin aure, ko ba haka ba? Kai namiji in kana gazawa sai ka haɗa da bada haƙuri, ko ba haka ba? Ke mace in kina gazawa sai ki haɗa ke ma da bada haƙuri, ko ba gaskiya ba? Saboda kowa na da obligation.
A samu Balance.
A samu balance, ko ba haka ba? Sai kuma a zo a samu me ake kira middle point where we meet, ko ba haka ba? Yanzu for example, yanzu a cikin wannan economic crisis, kin ga ba hakkin mace bane ta kula da gida, amma din kin taimaka a gida, ko ba haka ba, abu ne mai kyau da zai iya taimakawa auren, ko ba gaskiya ba? Amma kin ga maza, namiji shi kuma a nawa tunanin shi ai hakkinka ne ka kula da gida, amma in bai da shi fa?
In kin ba da gudunmawa bai zama damuwa.
Kin gane? So ya kamata a ce ana samun middle ground for good understanding a aure, ba wai a yi building aure based on ƙarya da too much expectation ba. Kin gane? Sai kuma abin da ke kawo mutuwan auren yanzu da da kike gani, da fa da kike gani mata suke zama a aure, wallahi tallahi haƙuri. A kowace mace da za ta ce miki da tana zaune ne saboda 'ya'yanta. Another reason da yasa mata suke daɗewa a bad marriages da saboda rashin empowerment. To an waye gari you are empowered, sai kina da wani shashashen namiji wanda shi bashi da wani harka illa ya gallaza miki.
Ba wani abu da yake ƙara rayuwa.
Kin gane? Baya ƙara miki value a rayuwanki, baya ƙara wa 'ya'yanki value a rayuwanki, ya ƙi karɓar responsibility, baya komai, kuma ke kike kulawa da kanki. To me zaki zauna ke a auren? Ita fa mace fa Allah ya halicce ta ne a kula da ita, ko ba haka ba? Amma an waye gari yanzu duk mata sun tashi sun tsaya saboda me?
Gazawa.
Gazawan maza.
Wurin kula da
Eh, sai ki an ce a wai saboda human rights, saboda idan kuna kulawa da matan waɗanda ba su je sun nemi human rights ba, da suka ce su ba abin da ya su matan aure ne za su zauna a gidajen mazajen su, wallahi wa'yansu kika gansu sai dai ki gansu cikin tsumma, kuma mijin sai kika yana da rufin asirin da zai iya rufa mata asiri, amma ba zai ɗauki wannan abubuwan ba. So laifin ba wai na mata ne kaɗai ko na maza ne kaɗai ba, laifin gaba ɗaya ya shafi kowa ne. Kuma Allah ne ya kawo mu lokaci da mutane ba su tsoron Allah. Wallahi mutane yanzu ba su tsoron Allah, masu tsoron Allah kaɗan ne, ko ba haka ba? Mutane ba su da amana, in an ba su amana za su ci, ko ba haka ba? Kuma aure menene? Amana ne. Saboda mutum ya ɗauki yarka ya miƙa maka, ai ya baka amana ta. Ke kuma mutum ya ɗauki rayuwar shi ya miƙa miki, ai ya ba da amanar rayuwar. Amma mutane duk wannan morals ɗin yanzu bai dame su ba. Sukan shiga aure ne da nasu expectations, in kuma ba yi reaching meeting expectation ɗin su ba, waje road. Kin gane? The same thing, shi ma namijin haka ne. Sai ki ji wani namiji ya saki matar shi wai dun bata mai girki ba. A nan aka yi wannan abu, ina jin ko a Abuja ne ko a Kaduna, wai ya sake ta saboda bata iya girki ba. Ina Allah ya faɗa haka? Me Musulunci ya faɗa akan girki? Me Musulunci ya faɗa akan ciyarwa? Ya ce ka ciyar da matarka, ko ba haka ba? Girkin nan da take maka culture ne, ko ba haka ba? Amma aka ce idan Musulunci da culture suka zo, shi wanne ake ɗauka priority? Musulunci, addini.
Ko ba haka ba? Kuma shi addinin nan bai baka izinin ka sake ta ba. To haka igiyan aure ya zama so flimsy da wani shi kawai ya riga ya aure ki, ya dan kin dan wannan kwana 2 a gidan shi, kin dan aifa masa ɗa, yana ganin yan mata a waje suna ɗaukar hankalin shi, shi yana ganin babu amfanin ma ya ci gaba da zama da ke a cikin aure, yana neman excuse ne ki faɗi ki yi misbehaving ya aika ki waje. Ko ba gaskiya ba? To shine abu shi yasa abubuwa da yawa ne za mu, in dai zan ta faɗi reason ɗin da yasa aure baya lasting ne, to wallahi za mu daɗe muna magana akan reason ɗin kawai.
Na ji doctor ya yi dariya da kike faɗan wasu dalilai. So kai ma a fanni a gefen na ɗa namiji, wai me za ka ce?
Wato ni abin da na fahimta, dalilan da ke kawo mutuwar aure musamman a arewacin Najeriya, rashin tarbiyya ne da rashin sanin ciwon kai. Rashin tarbiyya mafi yawanci na 'ya'ya maza, saboda rashin shakuwa da ƙauna. Domin kullum nakan in na faɗa, ina buga misali da kaina, da zarar na ce da mutane mata ta shekara mu 27, sai in ana haka.
Ana kallo ba?
Wai ya zama kamar wani abun
Abun mamaki.
Abun mamaki, ya aka yi haka shekara 27 da mace? To wato iyayenmu a da, na farko mu maza da muke tasowa, iyayenmu ba sa bari mai nisa da su. In an je gona a ƙauye an dawo, ko an je kasuwa a birni, ko uba ya je, in ya dawo abin da yake so 'ya'yan shi su zauna tare da shi. Don me? Suna kallon irin yadda yake mu'amalantar mahaifiyarsu. Wannan ba wai iyayen ba sa son 'ya'yan su je su mu'amala da sauran abokai ba ne, a'a, saboda gobe kai ma sarki ne, ma'ana kai ma aure za ka yi. Ita kanta 'yar ana zama wannan zaman da ake, ita ma tana ganin yaya uwarta take yi wa mahaifinta.
Haka ne.
Don haka koyarwa ce. To amma yanzu sai zama muka ɗauki kan misali lokutan da taɓarɓarewa aure ta ƙara haɗuwa haɓaka, za mu iya cewa kusan daga shekara 35 ne zuwa da bakwai zuwa yanzu. Wannan shine lokacin da sababbin fina-finan Indiya suka haɓaku. Sababbin abin da ya shafi shekara 18 zuwa 24 da uku, lokacin aka fara samun wayar salula ta hannu. Saboda haka maimakon mu'amalantar juna tsakanin miji da mata, uwa da uba, yanzu an koma ɗa yana TikTok, uwa tana Facebook, uba yana Instagram. Saboda haka maimakon ba waya ana tattaunawa a tsakaninsu, ita tana ita ya mace, Hadiza ce ko Jummai ko Uwani, tana ganin tana zaune, babanta in zai ce da mahaifiyarta, ko kuma ma ba ma mahaifiyarta ba ce a gidan, in zai yi mata magana zai ce mata, "Kira mu mamanku." Ba zai ce uwa ne, babu girmama, saboda ya in ta yi kiran ya ce uwa ne DJ, za ta ji, amma baya yin haka, sai ya tashi.
So ashe wannan ma wata hikima ce. Sai ka ga ta ba nisa, amma sai a aika.
Girmamawa ce. Girmamawa ce, saboda shi ɗanta ya san in ya auri mace gobe ga yadda ya kamata ya girmama ta. Ita wannan ta san cewar ta riƙa jin daɗi mijinta da za ta aura yana mata irin abin da babanta yake yi wa mamanta. Sannan in aka tashi wani lokaci za a ci abinci, mai gida da kanshi, ni na sani mahaifinmu da mahaifan abokanmu da dama, za ka je gida in an ci abinci sai ka ga shi ne zai ɗauki kwano ya je ya kai gurin wanke-wanke. Ba raini ba ne. Wani lokaci za ka ga akwai gidaje da dama da na sani wanda iyaye a waɗancan shekarun na baya, muna ƙanana da ake koya mana rayuwa, zai zo lokacin da matar shi take girki, sai ya zo ya zauna yana kallon ta, ba zai ce komai ba, amma su 'ya'yan suna kallon yana tausaya mata saboda za ta zo iza kara ko kuma buɗe tukunya ta yarfe, ya ce sannu. Menene wannan? Tausayi ne da ƙauna. Yanzu babu, mun mai da shi TV, mun mai da shi wannan. Ga tasirin abubuwan da shugaba ta faɗa, maganar fina-finai. Yanzu mun ɗauka cewar abin da fina-finan nan suke koyarwa kamar shi ne daidai, wanda kuma in muka ɗauka, in za mu tace abin da mafi yawancin fina-finan Hausa suke koyarwa ya saba da al'adar Bahaushe, ya saba da taba Indiya, ya saba da taba Turan. Saboda haka mu matsalar mu, idan muka je muka aro al'ada, Sai mu zo sai mu ɗauko wannan, mu ɗauko wannan, mu ɗauko wannan, mu haɗa da namu, yanda mai al'adar ba zai gane tashi ba ce, mu kuma bata zama tamu ba.
Haka ne.
Saboda haka wannan kuma sai ya zama ya yi tasiri. Da can zan iya tunawa cewar kamar shekaru 40 da suka wuce, na karanta wani littafi da ake cewa Inda Rai da Rabo. To in kika kalli littattafan da ake rubutawa yanzu, in kika kalli irin su Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, Jiki Magayi, wane ne, irin su Inda Rai da Rabo ɗin, irin waɗannan abubuwan littattafai ne waɗanda masu hankali suka zauna babu ruwansu da kallon talabishin. Amma yanzu littattafan mu in kana karanta, wani gurin in ka zo ma sai ka ji kiɗan wasan da aka yi shekaran jiya a TV yana shigowa a cikin kunnenka, saboda ya yi tasiri ne, bai yi tasiri da al'ada da ɗabi'a na yau da gobe, a'a, ya yi tasiri ne da wani fim da aka nuna, marubucin ko marubuciyar suka ɗauki biro suka kwafi abin da yake cikin tunanin wannan mai rubutun.
Mai wancan fim.
Yau mai wancan fim ɗin aka yi abin nan da ake cewa to copy and paste, ma'ana yago ka liƙa ka liƙa. To abin da ka yago ka liƙa kaga ba naka ba ne. Sannan kuma akwai matsaloli da su kansu malamai a makarantu, guraren da ake koyarwa. Za ki ga a da a baya ana ware wani lokaci sai a duba cikin tsofaffin malamai, don ni na san cewar na yi koyarwa a cikin waɗannan shekarun da na faɗa, amma da haka na samu ɗan raguwa. Sai a samu wani wanda aka san cewar dattijo ne a gidan shi, sai a zo sai a tara ɗalibai. Na ga wannan a makarantar kwana, na ga wannan a unguwanni ana yi, a garuruwa da ƙauyukan, sai a tara, sai a zo ana tambaya, to ke wance, gashi lokacin aure ya zo, tun da kina SS2, wanda tanaji kika yi na zaman aure? Sai a ce wata ta tashi ta bada labarin gidansu, ya babanta yake zama da mamanta. Ba wai labarin kawai take bayarwa ba, duk wanda yake nan gurin yana jin kyawawan abubuwan da take ganowa a gidansu.
Mu'amalat.
Mu'amalat. Sannan kuma ana tara malaman makarantar ko kuma mutanen unguwa gaba ɗaya, sai a ce rana kaza yau dillaliya za ta tara, ko wata influential mace a cikin al'umma, sai a ce yau gidan hajiya aka ce za a yi taro, sai a ce duka maza kar su shiga, iya mata ne. Amma mu da yake muna da ɗan kunne ta katanga, muna yara mukan saurara. Nakan tuna cewa za ka ji ana tattauna matsala ne da mu'amalolin yadda ake kula da miji. Sannan kuma mu a dandali in an zauna, in ka zo wucewa, kakanka abin da zai rinka cewa, "Kai da Allah, to ba fa haka ake yi ba, kar ka je kuma baka ya ka riƙe mata tsawa." Kakanni wannan wasa da ake cewa ko wasan jika da kaka, ko wasan waɗanda za a ce dan mace da ɗan namiji, kalmomin da ake amfani da su na tarbiyya ne, na horo ne. Sannan kuma sau da yawa namiji baya kallon cewar a'a, da yawa za ki ga matan da aka aura din ba wai munana ba ne, kyawawa ne, amma ba kyawun ake kallo ba. To amma yanzu sai ya zama abin da yake kallo shine ya take sa riga ta ɗame cikinta, ya ɗan kunnanta, ya shafa hodanta, ya wannan ta ɗan yi farfari, a yanzu ya za a yi, shi yake kalla. To wancan fa da ake yi, lissafi ya kamata ya ba wa kwakwalwar shi cewar aiki fa ya same shi.
Shi zai ce maka baya son mu.
Yawa, aiki fa ya same shi. Kin san aikin da ya same shi? Wancan sanda yake mata wannan kallon, da uwarta da ubanta da ƙanwar uwarta da ƙanin ubanta da yayyanta, taron dangi ake yi, ana sai mata hoda da jagira da jambaki da wane ne, domin me? Da ita ya ce a gidansu. Daga lokacin da suka yi aure, ita ba ya ce a gidansu ba, matar shi ce, ta dawo hannun shi. Saboda haka wannan kyale-kyalen da yake gani, yana son ta sa jambaki, ta sa jagira, ta sa takalmi mai kyau, ta sa atamfa mai kyau, duk ya dawo kan shi. To in ba ta yi ba, wa ya sa ta? Ni na sani cewar akwai magidanta a waɗancan shekarun wanda in za a zo fita, idan aka yi kwalliya aka shirya da miji da mata da 'ya'yansu fa manya-manya, tuƙa-tuƙa, wasu ma na gidan aure, sai uba ya zo ya ce, "La, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo," ya tattaro 'ya'yan shi, "Da Allah ku duba, wani ya ga nuna min a jikinta me ta yi ba daidai ba." So 'ya'ya like kaman wani abu na
Sai abun ma sai ba su raha da wani jin da ƙara ƙauna.
ai dama rahan ne ake yi. Shi kuma ƙoƙari yake shi uban ya nuna musu cewar su mazan su sani cewar ya kamata su riƙa gane in mace ta yi, uwarsu ta yi kuskure, in matarsu ta yi kuskure, in sun je gidan aure ga hanyar da ya kamata a bi a gyara.
Haka ya
Su kuma mata su gane cewa in kin yi kwalliya mijin ke ce guri kaza bai kyau ba, abin da zaki fushi ba ne. Ki ɗauka baya bai ganewa ko kullum bai san baki iya yi mai ba. A'a, in yau mijinki ya ce miki kwalliyarki ba ta yi ba, abu ne mai sauƙi, sai ki bari sai lokacin da kika yi wata miya wacce yana ci hannu na kwararowa, yana cikin nishaɗi. Abdullahi, ran nan ka ce da ni kwalliya na bai kyau ba. To da Allah ga mu yanzu, menene kuskuren? Don a ranar na ga kana sauri ne za mu fita, kuma ba na son mu fita mutane su ga mutum ya canza, yanayin mu ya canza, ko fuskata ta ɗaure ko taka, shi yasa ne shiru. Amma yanzu tunda na ga alama wannan miyan ta yi daɗi, yanzu za ka iya tunawa ka gaya mu. Cikin wasa da dariya da raha, da haka ake ɗaukar karatu. To amma yanzu abin da yake bani mamaki wallahi, kuma yake bani tsoro, kuma idan ba mu tashi tsaye an yi wa tukar hanci ba, to kowa sai ya da sani, saboda sai ya dawo ga yanayin da in ba Allah bai, in ba an tashi tsaye ba, duk layi sai zaurawa sun fi 'yan mata yawa, kuma sai sun fi mata aure yawa. Saboda me? Saboda idan kika ji labari na irin abubuwan da suke kashe aure yanzu, za ki ga a zahirin gaskiya ni abin da tunanina na ƙwaƙwalwata da iya ilimin da na fahimta na addini ke bani, sama da kashi 99 cikin 100 na waɗannan abubuwan bai ma cancanci mijin ya ma harari matar ba.
Balle har ya kai ga saki.
Ba ma saki ba, bai ma cancanci ya harare ta ba.
Na ce maka wani ya gaji ne, yana neman excuse ya ce mata ta fita.
To kuma matsalar kullum abin da ake nuna wa mutane shine in ka sake ta, wacce za ka auro ƙwarya ce da za ka ƙwanƙwasa ka ji ƙwarinta? Sannan kuma wacce kake haƙoro, bari in saki wannan in auro waccan, wataƙila in Allah ya tashi sai ya jarabce ka. Ita kuma wulaƙanci da yawan waɗanda ake wulaƙantawa, za ki ga in ta koma wani gidan aure sai kai ka yi da na sani, kuma kai ka auro kan ya buya ka ɗebo abin da ake cewa wai kara da kiyashi, ɗaukar mara sani. To matsalar rashin tarbiyya da rashin sanin ciwon kai, matan da yawa waɗansu wanda suka yi karatu, kamar yadda ake magana, na sulhunta na ɗaya daga cikin abubuwan da nakan yi hadda maganar sulhu akan aure. Kusan zan iya cewa a satin da ya wuce na sulhunta aure guda biyu cikin bakwai da suke hannuna. Akwai biyar ina ta kai komo a kai. To amma ɗayar in na faɗi abin da ta yi, barista ki yi haƙuri, saboda a cikin biyar ɗin nan guda uku barista ne, kuma kowace ta tsaya ne akan cewar ita abin da kalmar da take zuwa da shi shine ai a legal in ta tashi kawai abin da take bani ansa, ga ta ga mijin, ga iyaye.
Bari shiga maka.
Eh, a yi haƙuri in gama ki.
Akwai legal, Islamic legal.
A tsaya ki ji, wannan ba Islamic legal bane.
Yawa. Akwai kuma legal
Ita in ta tashi tana ta quoting legal, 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 legal. Sai na ce mata, dakata, ya kamata ki sani daga ran da kika ce za ki aure, akwai doka ta shari'a wacce da aka tashi a jikin katin ɗaurin aurenki ba a rubuta sunan mahaifiyarta, sai na gaya mata an sa Muktar Wed Aminatu.
Yawwa, shari'a.
Na ce a lokacin nan kin ga duk ƙimar babanki ba a sa sunan shi ba, sai dai a ce Aminatu Shehu Abdullahi, shi kuma a ce Kabiru Sani Aliyu. Da aka tashi kalmar barista, karatunki iyayenki sun san an yi, amma da babanki ya tashi buga katin bai sa shi. Na ce a ɗauko mun compliment, a ɗauko mun invitation card ɗinki in an sa a nuna. Na ce bayan nan babanki da ya tashi ba cewa mai ya aura mai barista, a'a, na aura maka ya don ka je ka riƙe ta. Saboda haka maganar cewar kun yi aure ya je ya kama gida bai yi shawara da ke ba, matsalar tasu wannan matsalar gidan da ya kama ne bai yi shawara da ita ba. Don haka kayan da aka zo aka yi mata oda daga waje, kayan ba su shiga gidan duka ba. To inda aka riƙa samun matsala, sai ta buƙaci wani abu, dole sai an je gidansu an ɗauko. Wannan shine dalilin da ya sa ta tada rigima aka kai ga maganar abin nan, saboda tana magana ai kamata ya yi lokacin law doka ta ba ta shi dama ya shawarce ta. Magana take ta doka, ba magana take ta doron shari'a ba. To ana samun ire-iren waɗannan matsalolin inda idan kin yi karatun boko, dole ne mijinki wannan wata daraja ce, ƙari ne akan wacce bata yi karatun ba. Amma a daidai wannan lokacin sai karatun bokon sai ya zama miki ado a gurin mijinki, yanda me za ki samo wa kanki wata daraja wacce take da bambanci da wacce ita bata yi auren ba. Ba wai Karatun bokon ya sa ki riƙa ganin ai shi ma yayi digiri, ni ma yayi, na yi digiri, shi injiniya ne, ni kuma na yi law, na san doka, ina zuwa kotu, ana wane ne, ba shine maslaha ba. To akwai jiji da kai wani lokaci na tsakanin su ma'auratan, ko shi ya riƙa a dukansu, duka biyun ana samu.
A gefen macen kenan.
Saboda ɗaya daga cikin matsalar auren da nake magana, yana da NCE, tana da NCE, shi yana da PhD, amma PhD shi sai ya zama yana daidai da wanda ya gama islamiyya, kai wanda ya gama islamiyya ba, saboda bai da tarbiyya ta addini, saboda kalaman da yake amfani da su bai nuna PhD nashi ya zama mai amfani ba. Wannan ne ya harzuka ta har ya kai ga ta ɗauki miya ta watsa mishi. Shi kuma kawai ya ce mata tafi gidanku. Tana kan hanya ta bugo mai waya ta gaya mai maganar da bai kamata ba, sai aika mata text na sake ki. To yanzu mun sani cewa rubutun text na sake ki ba laifi ba ne. To amma shin girmamawa ne kai wanda ya ɗauki ɗaya ya baka, baka je ka same shi ka gaya mai mai taimaka ba, baka je gurin taka uwar da naka uban ka gaya musu ga abin da matarka taimaka ba, Baka nemi shawarar kowa ba.
Ka ji shawaran da za su ba.
Mu abin da muka sani, in matarka ta yi maka laifin da ya kai ga ba za ka iya riƙewa kai da ita ba, sai ka tafi ka samu wata ƙawar mahaifiyarka, ko ki je ki samu wata ƙanwar mahaifiyarki, ko dattijuwar unguwa, gidan kuma ba su sani ba, wata mace dattijuwa a layinku, sai ko a ofis ɗinku ko a gurin neman abincinki, sai ki je ki samu, "Hajiya, ina son ganin ki." Za ki auna shekarunta, kin ji, kin ji, kin ji abin da muka yi da mijina. Amma ba kya son ya fito fili, ki nemi wata a cikin dangi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma ni ina son ki kira shi, ki san yadda za ki mai magana. It's simple, wani abu ne mai sauƙi. Ko kuma kai ta yi maka wani abu na ba daidai ba, ka yi magana, ka yi magana, ka yi magana, to kar ka manta ba, sai ka auna cewar dama addini ya gaya mana raunin halittarsu na ku mata. Saboda haka a lokacin da kake lissafin ta yi ma kaza, ta yi ma kaza, ta yi ma kaza, sai ka fara aunawa ka gani, oh, wannan to rauni ne, wannan a'a, wannan kuskure ne, wannan rauni, wannan ganganci ne. Sai ka auna, sai ka ga okay, to ta wace hanya za ka gyara? Akwai wanda za ka mata gyara, haba ranki daɗe, kin ga shekarun ki fa suna karuwa, ya kamata a ce hankalinki ya wuce nan gurin, kaza da kika yi ba daidai ba ne. Amma haka kawai sai ki ji an ce an ranga da saki. Kuma mafi yawancin saki ma yanzu da ake yi, ana cin zarafin shari'a, saboda in ka ɗauki waya kai text ka ce ka yi saki, ai baka girmama waɗanda ni in ina cikin wanda suka je shaidar ɗaurin auren ka, ka ci zarafi. Ba wai ina uban yarinya ko ƙanin uban yarinya ko kuma mahaifinka ba. Ni in dai ina cikin a matsayina na wanda ya halicci ɗaurin aurenka, kai saki a text, ni a gurina wallahi ka ci zarafi na. Kuma dole ne sai al'umma ta ɗauka cewar yau in kuna zaune a kewayen inda kuke zaune, sai ka auna menene kake yi daidai, menene kai ake yi maka ba daidai ba, domin yadda ita take yi maka ba daidai ba, kai ma ka ne mata ba daidai ba. Misali da ma na ba da, na ce mun shekara 27, ana sa a ce a shekara 27 wata abin da ba daidai ba, ko ita ba ta taɓa yi mun ba. To ana samun da haka ake samun, zaka tuna mahaifiyarka ta haife ku, ni mu 24 mahaifiyata ta haifa, amma ana samun waɗanda a ciki wasu sun kai shekarun an aurar da Jummai, an aurar da Delu, Aliyu ya yi aure, Barau ya yi aure, Binta ta yi aure, wane ne, wajen ku 13 aka aurar a gida, amma baka taba jin an ce da labari ita ta gaya mahaifiyarka ta gaya maka, ko maƙwabta, ko kuma shi mahaifinka ya ce ta taɓa yin yaji ba.
Masu kallon mu, a yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku gusa, dakace mu.